Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi. Kamar dai yadda kuka sani, shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke aiko da saƙonnin tambayoyin ku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Wanda kuma Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano, yake amsa tambayoyin. Sunana Khadija Ahmad Tare, ni ce wacce nake kasancewa da ku a wannan lokaci. A wannan rana ma muna tare da Malam, zai yi sallama a gare ku. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
So alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambaya ta farko tana cewa, Assalamu alaikum, fatan alkhairi ga malam. Tambaya ta ita ce, mun yi sallar la'asar lokacin ta bai yi ba, sakamakon za mu yi tafiya, ya matsayin sallar mu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karimi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma badu, alhamdulillah. To gaskiya sallah ba a yin ta sai lokacin ta ya shiga. Allah maɗaukakin sarki yana cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Da haka littafi ne wa sallah an sanya ta abu ne wanda yake mai lokaci, haka Allah ya wajabta ta akan mu'minai. Da haka idan lokaci bai ba, ba za a yi sallah ba. Domin daga cikin sharuɗanta shine akwai shigar lokaci. Ko da yake akwai sallar da ake iya yi lokacin ta bai shiga ba, shine idan ya zama wato haɗe sallolin za ka yi. Da a ce da za ku yi tafiyar nan kun haɗe azahar da la'asar.
Eh, azahar da la'asar suka
To ai ba a faɗi haka ba. Shi cewa kawai sun yi sallar la'asar lokacin ta bai shiga ba. So kaga wanda ya sallar la'asar lokaci bai shiga ba, lokaci bai ba. Amma idan ya ce mun yi jam'i ne na takdimi muka yi, wato lokacin azahar ne kamar ƙarfe 3 ko ƙarfe 2 da wani abu, mu kuma mun san in muka hau mota ko jirgi ba za a sauke mu ba har bayan wannan lokacin, har magariba. To wannan za ka yi sallah azahar, za ka yi la'asar, lokacin ta bai ba amma za ka yi ta, ka kaddamo da ita. Haka kuma idan ka sauka inda ka je ka tafi, kana tafiyar kuma lokaci ya riga ya shiga. Saboda haka da ka je can baka yi sallah ba sai da la'asar ta yi. Lokacin la'asar ɗin nan sai ka yi da la'asar ɗin da azahar da la'asar ɗin, sai ka jinkirta azahar, sai ka haɗa su da azahar da la'asar, sai ka yi su a can. To amma in ba a haka ba, haka kawai ana zaune lafiya a gari ka ce wai kai bari ka tayi kai sallar la'asar yanzu a ƙarfe 2 na rana kai sallar la'asar, saboda kawai za ka yi tafiya, wannan ba a yi. Saboda haka wannan shine, idan da akwai azahar haɗe suke da azahar da la'asar za ka iya yi, kuma yanayi ne na tafiyar yasa aka yi haka, to shikenan. A ba yanayi ba ne na tafiya, ko da azahar da la'asar ba za ka iya haɗa su guri ɗaya kai ba, kana zaune a gida, kana zaune muƙimi ne kai, kana zaune saboda kawai za ka kalle kalle ko rubuce rubuce ko za ka yi wasu ayyuka naka, sai ka ce bari ma dai sallar la'asar kawai in yi ta tun yanzu, kawai na huta daga nan har magariba bana komai. To ba za a yi haka ba. Allah ya taimake mu.
Amin. Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Yau shekara ɗaya kenan ina aikata istimna'i kuma na kasa dainawa sakamakon bana ƙasar, don Allah malam a bani shawara. Daga ƙasar Poland.
To gaskiya ne, alhamdulillah, a barin wannan al'ada ce tana da wuyar bari ƙwarai da gaske, wanda ya saba ta yana da wuyar bari. A duka kusan saɓon Allah da wuya mutum kaga ya fara shi kuma ya bar shi lokacin da shi yake so ya bari. Kaga da istimna'i da zina da shan giya da caca da yi da mutane da makamantansu, wayannan suna da wahalar bari ƙwarai da gaske. To abu da nake baka shawara, duk da ba san sirrinka ba, da sai in ce to me zai hana kai aure?
Ya ce yana da mata amma shi yana can ƙasar, ita kuma ya barta a gida.
To sai ya tafi da ita. Sai ka ɗauki matar ka tafi da ita can Poland ɗin, ku zauna a barka da matarka a can. Idan har zai baka dama kuma zai yiwu haka, shi ne ya kamata ka tafi da matarka. Ku koma can da zama ku je ku yi, idan akwai damar yin hakan kuma zai yiwu, to sai a yi haka. Amma idan ba zai yiwu ba, ba dama, ba yadda za ka yi, to lallai ina ganin sai dai ka ci gaba da addu'a, Allah maɗaukacin sarki ya ɗauke maka wannan musifa, domin ba zai taɓa yiwuwa ba dai ka rayu babu mace kuma ka iya wannan istimna'in kuma ya zama baka yi shi ba, yana da wahala ƙwarai da gaske.
Sai dai kai ta addu'a Allah ya kawar maka da shi, kuma mu ma muna taya ka addu'a Ubangiji ta'ala ya raba ka da shi. Don Allah ya raba ka shikenan sai ka zauna lafiya. Na'am.
Na'am to. Assalamu alaikum, fatan alkhairi ga malam. Tambaya ta ita ce, idan maziyyi ya fito wanka ake yi ko wankewa?
Na'am. Idan
Idan waziyyi ya fito wanka ake yi ko wankewa?
To gaskiya ne, idan aka fitar da maziyi abin da ake yi wato ɗahara kawai ake, ba sai an yi wanka ba. Wannan bai kai matsayin ai wanka ba. Abin da ake wa wanka maniyi, amma wazi ko wazi da kuke cewa ko wajen ku muna cewa maniyi, muna cewa wannan maziyi. So da haka maziyi ba a yi masa wanka, ɗahara kawai ake yi masa, a wanke inda ya taɓa shi kenan kawai, ba sai an yi wanka ba. Na'am.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi ga malam. Menene matsayin matar da mijinta ya kore ta ya kuma canza mukullin gida?
To wannan za a kalli kalmominsa na baya kafin korarta. Haka kawai ba zai zo ya tunkuɗa ta tafi ta ya kulle gida ba. Sai an samu wasu kalmomi, je ki na sake ki, je ki na kore ki, je ki bana aure da ke, ni ba ruwana da ke. Duk wayannan su za a bincika a ji lokacin da ya ce ta fita da zai kore ta me ya faɗa. Idan kalmominsa da ya faɗa suna fassara saki, to sakin ta yi. Idan kalmominsa suna nuna babu wani saki, kawai haka kawai ya ce fita ta fita ya kulle gida. To duk wanda ya kulle gida ga mace, abin da yake nuna ya daina aure da ita. In ka kulle gida ka daina aure da ita. Saboda haka dole ne sai ka zo gaban manya sai kai bayani me ya faru, ya aka yi, sakin ta kai saki nawa kai mata, sai ka faɗa ka ce ai sakin ta dai kuma saki kaza ne mata. Daga nan kuma sai a san halin da ake ciki. Wannan shine abin da ya kamata, domin kulle gida ai yana nuna baka son wani ya shiga ne sai kai kaɗai. To ita kaga ka fito da ita daga cikin gidan, to tunda ta fito ya za ta yi kenan? Yanzu kaga ba ta da aure. Saboda haka kai za ka je kai bayani, ka fito mata da wato ainihin abin da kake nufi, sannan a ji daɗin zama. Allah ya mana muwafaka.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne da kanan Matashiya TV. Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku ta kan namba 08096399266, ko kuma ku bibiye mu ta kan shafinmu na YouTube Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya da Facebook Mujallar Matashiya da Twitter @matashiya. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam, menene hukuncin mai yin sallar da ya manta ruku'u kuma yana yawan yin waswasi?
To Ya danganta da yadda ka manta ruku'u. Idan ka manta ruku'un har an gama sallar komai da komai sai yanzu ne kake tambaya, a baya ka taɓa yi ka manta ruku'u, to wannan hukuncinsa daban ne. Abinda za mu ce maka shine wannan sallar taka ta mutu tunda baka gyara ba. Dole ne za ka je ka sake wata sallah tunda ba mu san yadda ka yi ta ba. Idan kuma aka ce a'a, yanzu yanzun nan ne kana sallar, kana cikin sallar sai ka manta ruku'u kuma kana gurin baka ma bar gurin ba. Kana zaune sai ka ce da Allah ni na manta ruku'u, wannan raka'a da ne ba ruku'u. To sai mu ce ma tashi ka sake wata raka'a. Idan ka sake wata raka'ar to sai kai sujada ba'adi. Ka yi ƙari ka yi ragi kenan. To sai kai sujada ba'adi. Wannan shine abin da ya kamata wato ka yi a cikin sallah kenan. Idan kana cikin sallar ne abin ya faru ko dab da ka gama ne abin ya faru, ga hukuncinka. Idan kuma ga ka taɓa yi dai a wani lokaci abin ya faru, to ga yadda za ka yi. Wannan shine abin da yake faruwa. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi ga malam. Na bayar da sadakin wata zan aura amma na sadu da ita har ta ɗauki ciki kuma an ɗaura mana aure. Ya matsayin aurenmu? Amma kuma daga baya cikin ya zube.
To alhamdulillah, cikin ya sauƙaƙa mana matsala. Auren ku dai yana nan dai sahihi ne, babu wani abu. Amma hakan da kai baka kyauta ba saboda ka karya wata ƙa'ida da ya kamata a ce an cika. Sadaki ba aure ba ne ba. Sadaki ba aure ba ne. Kana iya ba da sadakin mace a karɓa ma kuma ƙarshen ta ba lallai a baka ita ba, kuma ƙarshen ta ma ba za su baka ba. Abin da yake zama aure shine ba unguna ba unguna karɓa. Idan suka ce mun aura ma, ka ce na karɓa na aura, to ka ba da sadaki ko baka ba da sadaki ba shikenan tana ƙarƙashin ka. Ta dawo wajenka da zama. A haka babu wanda zai ce cikin da aka samu ɗan shege ne, saboda an ce an aura ma kuma ka ce ka karɓa. Ko da ku babu shaidu to abin da ya yi illa dai daga baya a shaidantar da mutane. Amma sadaki kawai ka zo ka miƙa wa uban yarinya kuɗi ya karɓa ya riƙe a hannu. Sadakin wance ne ya karɓa ya riƙe a hannunsa. Wannan baya nuna ita ta halatta ga wannan mutum, domin za ta iya canza ko shi ya canza, musamman ma idan ya zama akwai lokaci kafin daga nan zuwa wani lokaci ne za a yi ɗaurin auren. To kaga za a iya samun canji ƙwarai da gaske. Allah ya taimake mu. Na'am.
Fatan alkhairi ga malam, shin ya halatta mutum ya sadu da mai ciki?
To a shari'ar musulunci babu wata mata da aka ware wa al'umma, aka ware ta da cewa mijinta ba zai kusance ta ba. Babu wata al'ummar da ake haka. Illa dai kawai wato wadda aka ware ɗin kai illa mai haida. Mai haida ko mai biki su ne kawai wararru. Wannan in ba su ba babu wani lokaci, ba a ware ya mutum lokaci ba, ba a ware masa kuma kalar macen ko wani nau'inta ko wani abin nan ba. Sai kuma rashin lafiya wanda wannan larura ce kuma za ta iya samun kowa da kowa. Amma zamanta na kasantuwarta na mai ciki wannan baya wani abu. Akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa da na so in hana mutane kar su dinga kusantar mai ciki. Yace sai na ga kuma mutanen Rum suna yi da Farisa suna yi, kuma wannan baya cutar da su, baya cutar da wato abin cikin nata ko kuma wani kalma makamancin wannan. Saboda haka wannan baya cutar da mai ciki ƙwarai da gaske. Sai dai galiban mutane idan suna rubutu yana da kyau, ko da ya danganta mutane da guraren da suke. Da yawa mutane suna wasu yankunan daban inda wato tsarinmu da su ba lalle ya zama iri ɗaya ba ne ba. Amma dai yana da kyau a ce a rinka faɗar kalmar. Maimakon ka ce malam na sadu da mai ciki, sai ka ce kawai na kusanci mai ciki ko na tara da mai ciki. Wannan ya kalmomin sun fi kusa da tsafta da kuma ɓoyewa. Irin wayannan abubuwa ne wanda ake buƙatar kalmomin a ringa tsaftace su kuma a ringa ɓoye su. Har ga masu wasan kwaikwayo za ka ga suna irin waɗannan kalmomi ɗin nan. Sai ga ana cewa waye miki ciki, kuma gashi mutane ana ta faɗa ana nanata su inda suke faɗa ɗin a gaban jama'a ne suke yi. Sannan kuma wanda za su gani jama'a ne. Sannan kai da kake zaune kake gani, wataƙila da kai da yara kuke gani da kuma mata wataƙila a zaune ga matan aure ga yara, sai ga ana cewa ana waye kaza, waye ya wannan kaza. Akwai gurin da faɗan kalmar cikin ba ta cutarwa, wataƙila kawai dan an zo an ce wata mai ciki ta zo kaza kaza, wannan ba zai cutar ba. Amma idan abin ya haɗa da a ce cikin wane ne mata ciki, wane ne ai ni ne mata kayya, wannan kaga kalmomin sai kaga Wato ba tsafta a ciki, kuma kwata-kwata babu wato abin da ake cewa modesty ko kuma wato haya ko kuma abin da ake cewa wato kawaici ko kara, babu a ciki. Saboda haka ya kamata masu rubuto bayanai, ya danganta kamar da su na faɗa guraren da suke, wasu a gurinsu hakan ba wani abu ba ne ba, an saba kowa haka yake. Amma mu a gurinmu sai ka ga da ɗan bambara kwai haka, saboda ba mu saba da hakan ba. Haka kamar bawali ba haya, su ma ba a kama sunansu. Da yawa wasu haka sun yi magana sai wani ya ce malam fitsari kaza, malam kashi kaza, wanda wannan ba a abin nan. Sai mutum ya ce ban ɗaki ko ya ce bawali ko ta kalma dai makamancin irin wannan. To shine abin da ya kamata. Allah ya mana muwafaka. Na'am.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum malam, fatan alkhairi a gare ka. Allah ya ƙara lafiya. Wanne lokaci ne addini ya baiwa mutum damar kusantar matarsa?
To babu wani lokaci gaskiya, kamar yadda na faɗa ɗazu, ba wani lokaci da aka ware na cewa lokaci kaza shine lokacin da ya fi dacewa, lokaci kaza kuma haramun ne, babu wannan lokacin. Illa dai wasu malamai sukan wato ƙoƙarin kallon wasu abubuwa, wasu masalih, sai su canza lokuta, kamar rana, tsakiyar rana, suna cewa a'a sakamakon maslahohi da wani abin da i kama da haka. To a wannan babu laifi a iya wato ɗaukar wannan maslaha ɗin, domin abin da suka hanga ta iya yiwuwa akwai matsalar da take shigowa, shige da ficen al'umma da suke shigowa gurin da za a iya samun wannan. Idan akwai shige da fice na al'umma zai iya kaiwa da aji kunya. To duk abin da aka san zai iya kaiwa a ji kunya kuma sai a kare ƙofar sakata ma faru ka akan haka. Sai dai in ya zama dole ne, watakila takura ce, watakila a wani yanayi ne ya zama baya da za a sai haka sai a yi. Amma dai babu wani lokaci haramtacce da aka haramta mutum. Amma za ga malamai dai suna bayani kada mutum ya kusanci matarsa da rana, kada mutum ya kusanci matarsa a cikin farin wata, kada ya kusanci matarsa a cikin haske, kada duk dai wasu abubuwa dai makamantan wa'annan. Wannan duk adabu ne aka kawo su, babu wani nasi kai tsaye da yake tabbatar da haka. Kuma yin hakan ba zai cutar ba, kuma rashin yin haka ma ba zai cutar da mutum ba. Allah ya taimake mu. Na'am.
Amin. To masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana. Inda Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, liman masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke nan ƙwaryar birnin Kano, ya amsa muku tambayoyin da kuka anso. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Yaya Bala Fage da Umar Nuhu Ahmad, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.